Wani jami'in ɗan sanda ya mutu bayan wani al'amari da ya biyo bayan yunkurin aiwatar da dokar hana amfani da baburan haya da aka fi sani da Okada a Sele Bus Stop da ke jihar Lagos. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Lagos, Benjamin Hundeyin, a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce wani baturen 'yan sanda ya samu munanan raunuka. A cewar Hundeyin, an kama wasu mutane guda biyu da ake zargi da kuma kama babura 41. Ya ƙara da cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa wurin gudanar da aikinta na ganin ta aiwatar da dokokin da aka kafa.
To nan kuwa an tsare Eze na Ibo na rukunin gidaje na Ajo mai suna Frederick Nwagu a gidan gyaran hali na Ikoyi, kamar yadda kotun majistare da ke Lagos da ta yaba ta ba da umarni. An gurfanar da mai shekara 67 din a duniya ranar Laraba a gaban kotun majistare ta fi ƙarƙashin jagorancin PE Nwaka wadda yake jagoranta. An kama Nwajagu a ranar Asabar ta gabata biyo bayan wani faifan bidiyo da ya fita wanda ya barazanar gayyatar 'yan ƙungiyar nan ta masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB zuwa jihar Lagos domin su kwato dukkanin dukiyoyi da kuma kayayyaki mallakin 'yan kabilar Igbo da ke zaune a jihar ta Lagos. Tuni dai rundunar 'yan sanda ta aika da tuhuma akan wasu laifuka guda biyu a gaban kotun da take yi wa waɗancan mutane a wanda suka shafi rashin da'a da nufin kawo cikas ga zaman lafiya a jihar ta Lagos. Daga nan zai sai mai shari'a ya ɗage ci gaba da sauraron ƙara har zuwa 3 ga watan Mayu domin neman shawara.
A wani labarin kuma, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya roƙi gwamnatin ƙasar Birtaniya da ta yi adalci da jin ƙai kan hukuncin da ta yankewa tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu da matarsa bisa laifin safarar sassan jikin mutum. Obasanjo ya wannan roƙon ne a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 3 ga watan Afrilu na shekarar 2023 da muke ciki, kuma mai taimakawa tsohon shugaban ƙasar kan harkokin yaɗa labarai Kehinde Akinyemi ya raba manema labarai a Abeokuta a ranar Laraba. Wasiƙar, wacce aka aiki wa babban magatakarda da kotun manyan laifuka ta London, tana nema a yi wa ma'auratan 'yan Najeriya sassauci waɗanda suka ɗauki wani mataki a bisa tunaninsu a matsayinsu na iyaye da ganin 'yarsu ta samu lafiya.
To nan kuwa an kama waɗansu mutane uku da ake zargi da buga kuɗin dala a jihar Zamfara, inda suka ƙware wajen buga takardun kuɗi na bogi a jihar. Rahotanni ya tun da farko sun bayyana cewa jami'an hukumar tsaro mai bada kariya ga fararen hula, Civil Defense, ne suka kama waɗanda suka aikata laifin. Da yake holan waɗanda ake zargi a ranar Laraba a birnin Gusau, kwamandan hukumar Muhammad Bello Mu'az ya bayyana cewar an kama waɗanda ake zargin ne da laifin bugawa da kuma kashe takardun kuɗi na bogi na naira da kuma dala Amurka a jihar ta Zamfara. Kwamandan ya kuma shawarci jama'a kan siyatara da miyagun mutane, domin idan aka kama su to za a gurfanar da su a gaban shari'a.
Gabanin gidayar jama'a da gidaje, gwamnatin tarayya ta amince da wasu kwangiloli guda biyu na naira biliyan 15.3 domin samarwa da kuma amfani da kayayyakin fasahar sadarwa da na'urorin zamani. Mai taimakawa shugaban kasa kan harkokin yada labarai Garba Shehu shine ya bayyana hakan ga manema labarai na fadar shugaban kasa a jiya Laraba, jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya na wannan makon a birnin tarayya Abuja. Garba ya kuma bayyana cewar majalisar ta amince da kwangilar siyan kayayyakin aiki ga sabuwar makarantar horas da jami'an hukumar EFCC da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati akan naira biliyan 3.3. An tsara ƙidayar jama'a a faɗin ƙasar nan daga ranar 3 zuwa ranar 5 ga watan Mayu na shekarar 2023 da muke ciki.
Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda gwamnatin Zimbabwe ta bayyana cewa za ta fara gudanar da bincike akan waɗansu mutane da ke da hannu wajen safarar zinare da kuma safarar kuɗaɗe da ake zargin ana almundahana. Wannan shawara dai ta biyo bayan sakin wani binciken sirri da gidan talabijin na Al Jazeera ya yi, wanda ke nuna waɗansu manyan jami'ai da ke da hannu a haramtacciyar hada-hadar cinikin zinare. Jerin dai sassa guda huɗu na sashen binciken na Al Jazeera ya nuna tsakanin sauran ɗaya daga cikin manyan jami'an diplomasiya na Zimbabwe yana ba da kuɗaɗe masu yawa ta hanyar safarar zinare ba bisa ka'ida ba. A cikin wata sanarwa dai da aka raba manema labarai a ranar Laraba, gwamnatin ta nuna da cewar ta ɗauki zarge-zargen da aka gabatar a cikin shirin da matuƙar muhimmanci, kuma ta umarci sassan da abin ya shafa akan su kaddamar da bincike akan batutuwan da aka taɓa a cikin wancan shiri.
A sauran sassan duniya kuwa, wani matashi ɗan shekara 25 ya kashe yara huɗu.
Huɗu da makami bayan da ya kutsa cikin wata makarantar firamare da ke kudancin ƙasar Brazil. Maharin, wanda ya haura ta katanga domin shiga cikin makarantar, ya kuma raunata wasu yara guda huɗu a makarantar ta preschool mai zaman kanta wacce aka fi sani da Good Shepherd Center a birnin Blumenau. 'Yan sanda da jami'an gwamnati a jihar Santa Catarina sun ce daga nan ya hau babur zuwa ofishin 'yan sandan jihar inda ya miƙa kansa. Shugaban ƙasar Lula da Silva ya Allah wadai da harin da ya kira na ta'addanci.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ma'aikatar gona da raya karkara ta tarayyar Najeriya ta musanta fitar da duk wani fam ko yarjejeniya domin samun lamani na wani shirin aikin gona don kasuwanci kamar yadda ake yadawa a halin yanzu a kafafen sadarwar zamani. Daraktan yada labarai na ma'aikatar, Dr. Joel Oruchi, shine ya tabbatar da musanta wannan zargi, wannan fam da ake yadawa shafukan sada zumunta, inda ya tabbatar da cewar babu wani fam yanzu haka da ma'aikatar gona ta fitar da ke nuna cewa akwai wani shirin bada rance na gwamnatin tarayya. Ya bayyana cewa fam ɗin da ake yadawa wata damfara ce kawai kuma ya kamata a yi watsi da ita. Urucen dai ya kuma ƙara da cewar a bisa tsari da manufofin ma'aikatar, duka wani shiri da aka fitar to za a riƙa bayyana shi a jaridun ƙasar nan da kuma shafin intanet ta ma'aikatar da sauran kafafen sada zumunta da aka amince da su kuma aka tantance.
A wani labarin kuwa, Darakta Janar ta ofishin kula da basussuka Ms. Patience Oniha ta ce batun shiga yarjejeniya da gibin kasafin kuɗi da kuma rancen da ake ci gaba da yi ne suka haifar da karuwar basussukan da ake bin Najeriya. Oniha ta bayyana hakan ne da take magana a ranar Laraba a shirin gidan talabijin na Channels, yayin da take bayyana damuwarta game da karuwar basussuka, ta jaddada buƙatar samun ƙarin kuɗaɗen shiga domin rage yawan kuɗaɗen da ake bi da sauƙaƙa yawan neman rance.
Za ku saurari labarin wasanni.
To jiya Laraba ne Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi karatu na biyu akan ƙuduri da ke neman a kafa hukumar wasanni ta birnin tarayya Abuja. Hukumar dai idan aka kafa ta za ta ɗauki nauyin gudanarwa da kuma ƙarfafawa har ma da bunƙasa wasanni a cikin babban birnin tarayyar na Abuja da ke Najeriya. Sanata Philip Aduduwa na jam'iyyar PDP daga Abuja, wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, ya bayyana cewa idan har aka kafa hukumar to za ta inganta ci gaba da kuma tsari har ma da shiga harkokin wasanni a can birnin tarayya Abuja.
A wani labarin kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta kai wasan ƙarshe na Copa del Rey a karon farko tun shekarar 2014 a Barcelona. A kusan tafiya hutu, Vinicius Junior ya ci wa Real ƙwallo na farko, inda Karim Benzema ya kara ta biyu minti 5 da komawa zagaye na biyu na wasan. Dan wasan wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or ya ci ƙwallo uku uku, inda hakan ya sa sanya Real Madrid za ta kara da Osasuna a wasa na ranar 6 ga watan Mayu da ke tafe.
Tun sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin yi salama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa Peter Obi ya musanta wani sautin murya da ke karaɗe shafukan sada zumunta a Najeriya, wanda ya ce yanzu haka yana cikin matsin lamba na tafiya gudun hijira. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya roƙi wata kotun ƙasar Birtaniya akan ta sassautawa tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Ike Ekweremadu, game da hukuncin da aka zartar masa a can ƙasar ta Ingila. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta musanta cewar ta fitar da wani shafi na wato na musamman da kuma fom domin shirin bada rance na aikin gona. Haka kuma majalisar zartaswa ta gwamnatin tarayya ta amince da fitar da kuɗi naira biliyan 15 domin sayan na'urori da za a aikin kidayar jama'a da su. A ƙasashen ƙetare, wani mahari ya kashe yara guda huɗu a wata makaranta da ke ƙasar Brazil. Sabo da mai fito tun rani ake yi, sabo da mai fito tun rani ake yi, kar magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.